Sa'i ki fassarawa karbukallahu tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. حسبنا الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وأفوض أمري إلى الله. والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وعلى آله وصحبه المتمسكين بكتاب الله المستنين بسنة رسول الله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, 1 ga watan 5, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 16 ga watan 12, shekara ta 2020 miladiya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Wannan aya tana da alaƙa da ayar da ta gabata. Da muka fassara ayar da ta gabata, sai lokaci ya kammala ba tare da samun fassara wannan ba tahlilan, amma an fassara ta dunkule. To da fatar insha Allah za mu waiwayo zuwa ga ayar da ta gabata, sai mu karanta ta, mu fassara ta wato dunkule, sai mu fassara wannan ita kuma bisa ga walwale ta. Allah madaukin sarki ya ce: "Wa laqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in." Ubangiji ya ci gaba da waton zance da waton Banu Isra'il, ya ce: "Wa laqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fis sabti." Wallahi kun san waɗannan da suka ƙetare iyaka wajen keta alfarmar ranar Asabar. To bayan sun keta wannan alfarmar tata, Ubangiji ya ce: "Fa qulna lahum," sai muka ce gare su, "kunu qiradatan khasi'in," ku kasance birai wato kuma kaskastacci. To bayan Ubangiji ya yi wannan sakamako gare su saboda saba ma Allah da suka yi, faja'alnaha nakalan, sai muka sanya wannan shafewar da muka yi musu, wato mayar da su birai, sai muka sanya ta nakalan, kwatsarwa, wato lima bayna yadayha wa ma khalfaha, ga al'ummar da yake ta rigaye su, kamar yadda za mu gani cikin tafsiri, da kuma al'ummar da aka tafi baya gare su. Sannan wa mau'izatan, sannan muka sanya wannan azaba da muka yi musu ta zama wa'azu, ta zama gargaɗi, amma walil muttaqin, ga masu tsoron Allah. To wannan ayar ita Sheikh Abdullahi zai yi tahlili game da sabanin masu tafsiri akan ta. Yace faja'alnaha, sai muka sanya al'uqubata, azabar da muka yi musu, saboda idan muka diba cewa an mayar da su birai, to azaba ta ta daga Allah. To shi an mafhumin wato abin da ayar ta kunsa. To sai aka yi itibari lamirin nan zai koma ga abin da aka duro, cewa faja'alna ay al'uqubata, sai muka sanya wannan uquba nakalan ta zama wani takku, wato ta zama wani mari wanda yake kamar an rataya ta ga duk wanda al'amarin bai wato same ba, duk wanda yake ya canka ya ga aka Bani Isra'il. To wannan azaba kamar an jefa ta, ta zama mai mari, ta riƙe mai hannuwa da ƙafafu, ba zai zabura ba zuwa ga aikata irin wannan abin. To shi ne fassara ta farko, wato ad-damiru ya'udu ila al-uquba. Ash-Shaykh Abdullah ya ce aw al-miskhata bi kasri al-mim, wato ko kuma muka sanya al-miskhata, wannan tagayyirin da muka wa halittar su, ana cewa masakhahu bi ma'ana hawwala suratahu ila suratin qabihatin, ya jirkita sura ta zuwa ga wata sura mai muni. To sai muka sanya wannan canzawar halittar da muka yi musu, wanda yake cewa kunu qiradatan, to ana lura cewa ay masakhahumullah, Allah ya shafe surar su zuwa ga wata sura. Sai Sheikh Abdullah ya ce shi lamiri ke koma ma akan zancen wasu masu tafsiri. Sai muka sanya wannan shafewar da muka yi musu ta zama izina ga wasu su. Aw al-qiradata, ko kuma lafzin zai koma ga al-qirada.
Faja'alna wato alqiradata, sai muka sanya wannan biran kasuwar da muka yi musu, sai muka sanya ta nakala, ta zan fasarwa, wato azaba. To abin da annan ikhtalafa ahlu ta'wili fi ta'wili al-ha'i fi qawlihi ta'ala. Malaman tafsiri sun yi saɓani wato game da ha'un wadda a cikin faja'alnaha wa alama hiya a'ida, gami za ta koma. An yi riwaya daga Ibnu Abbas zantuka guda biyu, daga cikinsu ya ce al'uqubata. Mishi Sheikh Abdullahi ya gabatar da shi ya ce faja'alnaha ay al'uqubata. Faqal Ibnu Abbas ya ce faja'alna tilka al'uqubata wa hiya al-miskhatu nakala. Sai muka sanya waccan uqubar da muka yi musu, wacce irin uquba ta? Wa hiya al-miskhatu, shine canza halittar su. Sai muka sanya ta nakalan, wato ta zan fasarwa. Fa ma'anar kalami ala hadha ta'wil, kenan abin da an ma'anar magana ga wannan tawili, fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka ce gare su ku zamo birai kaskastacci, fasaru qiradatan mamsuhin, sai suka zamo birai waɗanda aka canza mahalitta. Faja'alna uqubatana wa maskhana iyyahu nakala, sai muka sanya wannan uquba da canzawar halittar da muka yi musu, sai muka sanya ta fatsawa. Amma wa qala akharun, wasu malamai sun ce wal ha'u a'idatun ila al-qirada, wato ha'un ɗin ta faja'alnaha tana kuma malafzin al-qirada. Wal ma'ana, abin da an ma'ana kenan, faja'alna al-qiradata alladhina musikhu, sai muka sanya waɗannan biran da muka canza mahalitta, muka sanya suna kana, wato azaba kuma lura ga wasunsu. Wakila, amma wasu malamai sun ce ma alal qaryati zai koma, wal muradu amma ahluha, mutanen alqarya kenan. Ja'alna ahla hadhihi alqaryati nakala, sai muka sanya mutanen wannan alƙarya. To ganin ga wani ya ishi wani tsoron Allah, kaga abin da yake ya faru ga waɗannan mutane, to ba zai koma yadda shi aikatar da irin wannan aiki ba matuƙi yana cikin hankali ne. To a Shehu Abdullahi ya ce nakalan ai ibratan mani'atan min irtikabi misli ma amilu, muka sanya ta lura wadda ke hanawa daga aikatar da kwatankwacin abin da suka aikata. Asluhu, abin da asalin nakalan, minan nikli, daga anniklu bi kasrin nuni, wa huwa alqaid, shine da baibiya, shi yake ce ma anniklu. Idan ka jefa mutum da baibiya, zai iya ɗagawa ya tafi? Ba zai iya ba. To wannan azabar ta zama da baibiya ga wasu waɗanda abin bai shafe su ba, ba za su yadda su aikata ba. To shine ma'ana anniklu wa huwa alqaid. Yuqal, da luga ana cewa nakala al-asira bi ma'ana qayyadahu. Idan ka kama mutum sai a ce nakalahu fulan, wani ya yi mai da baibiya ga luga. Almasdar sai a ce tankilan, wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Sai a yi amfani ana kawo sunan masdar sai a ce nakalan, nakaltuhu tankilan wa nakalan. Wa nakala bihi kuma yana ta'adiya wato da harafi, sai a ce nakala bihi bi ma'ana aqabahu, ya yi mai azaba, aw asabahu bi azan, ya same shi da cuta, ya wahalar da shi kenan, aw asa'a ilaihi, ko ya munana zuwa gare shi. Duka ƙarƙashin nakala bihi yake da wannan ma'ana. Aw sana'a bihi sani'an yurawwi, ko ya yi mai wata aika aika wadda ke kwatsar da wani ne daga ya aikatar da irin wannan abin. Wa yurdi'u, kuma abin da ke iya kwatsar da wani, ya ja'aluhu ibratan wa darsan li ghairihi. Lokacin da mutum ya yi maka laifi, kai yi mai wani hukunci wanda ke sa duk wanda ya gane ba zai yadda ya irin wannan laifi ba, sai a ce na kalta au na kalta bihi, kai mai azaba, wato ya yi ta'adiya da baki nan. To ana cewa na kala an sahatihi, ya yi ta'adiya da an, bi ma'ana sarafahu au ab'adahu au mana'ahu. Idan ya ta'adiya da an, idan muka duba kenan fi'ilin na nakala yana ta'adiya ba tare da harafi, a ce nakalahu. Ana cewa nakala bihi, ana cewa nakala anhu, yana da wannan lugogin duka. الشيخ عبد الله داود حديد لما بين يديها وما خلفها، ya ce lima qablaha wa ma ba'daha min al-umam. Lalle muka sanya wannan hukuma da muka yi ta zama kwatsarwa ga al'ummomin da suke gabanin su, wa ma ba'daha, da al'ummomin da suke bayan su. Kamar ka tambayi Sheikh Abdullahi, lallai idan aka wa wani hukuma to tana iya zama izina ga wanda zai zuwa bayanai, amma ya za a yi ta zama izina ga wanda yake ya wuce shi?
Yace in dhukirat haluhum fi zuburil awwalin, ya ce saboda an labarta halulukan su, an ambace su cikin littafin farko. Don hakan ga kafin a samar da waɗannan al'umma da za su yi wannan aika-aika, to sai da Ubangiji ya labarta su cikin littafin wanda suka gabata. To kaga waɗanda suka gabata, lallai wannan idan suka karanta za su yi izina game da waɗannan al'umma da za a yi nan gaba, sai zama za su yi aiki irin nasu ba. Sannan mashtaharat qissatuhum fil akhirin, qissarsu kuma ta shahara ga mutanen da ke zuwa daga baya, kamar irin mu yau ga muna karanta labarin su. Tafsiri na biyu suka ce auli mu'asirihim lima baina yadayha, wato ga waɗannan da suke zamani guda tare da su, muka sanya wannan azaba da muka yi musu ta zama izina ga al'ummar wannan lokaci, waɗanda su ba a yi musu irin wannan azaba ba, amma sun anwa wasu su wa man ba'dahum, da waɗanda za su zo bayan su. Wal muradu bima bayna yadayha wa ma khalfaha fi zaman, kenan an yi amfani da bayin, albaynu zarfu makanin na, sannan alkhalfu zarfu makan, amma aka yi amfani da su wato wajen zamani. Aka ce lima bayna yadayha, ga al'ummomin da aka gabanin su, wa ma khalfaha, da al'ummomin da za su zo wato bayan su. Wal qawl al awwal, zancen da Sheikh Abdullahi ya faɗa na farko, mustaqimun bin nisbati ila man ya'ti ba'dahu minan nas. Zaka ga babu wani cin karo ga al'ummar da za ta zo bayan su, saboda za a iya muna hukunci yanzu ya zama izina ga waɗanda za su zo bayan mu, amma a yi muna hukunci a yanzu a ce ya zama izina ga waɗanda aka kafin mu, to shi na buƙatar magana. Don shi wasu malamai suka kore wannan ƙauli. To don shi amma bin nisbati ila man salafa qablahu minan nasi faqad jabarahu bi qawlihi idh dhukirat haluhum fi zubur al-awwalin. Sai a Shehu Abdullahi ya magance matsalar da wani zai iya cewa ya za a yi wanda aka wa abu yanzu abin da ya zama izina ga wanda ya zo kafin ne. Sai ce an ambaci halukansu cikin littafin farko, kaga ya magance wannan matsala. Amma da ƙaunin tsani, zancen da ya ce ga mutanen da a lokacinsu da kuma wanda za su zo bayan su, fa huwa mustaqimun min kila tarafayn. Idan muka diba daidai yake, lalle wanda aka wa hukuma iznata ga mutanen lokaci ne, sannan kuma iznata ga mutanen da za su zo bayanai, don haka ba shi buƙata zuwa ga wani abu. Aw lima bi hadratiha min alqura, Ash-Shaykh Abdullahi ya ce ko kuma ga waɗanda yake suna kusa gare su na alƙaryu. Ana cewa kuntu bi hadrati fulani, ay kuntu qurba, na kasance kusa gare shi. To shine ya ce lima bi hadratiha, ga waɗanda yake suna kusa da su waɗannan mutanen da wannan hukuma ta cimma, wa ma taba'ada anha, da waɗanda yake kuma sun nisance su. Kaga kenan zarfu makani yana akan babi ne, mutanen da annan kusa gare su makanan, da waɗanda yake suna nesa gare su makanan. Kenan da albainu da alkhalqu ala babihima, suna kan babin su. To fal murad lima bayna yadayha wa ma khalfaha fil makani kenan. Wa hiya alqura allati yablughuhum khabaruha, suni alqaryun da labarin waɗannan mutanen ke isan ma, wa ma halla biha, da abin da kuma ya saukan ma waɗannan mutane. Kama qala ta'ala, kamar yadda Ubangiji ya ce wa laqad ahlakna ma hawlakum min alqura wa sarrafna al-ayati la'allahum yarji'un. Lalle wallahi haƙiƙa mun halakar da waɗanda ake waye da kuma alƙaryu, amma in kuna musu kuɗan tafi cikin ƙasashen Allah ku zagaya ku gani. Kaga kenan idan ka diba makana, saboda an halaka na kusa gare ka dun kai ka mi ka zan ka ɗauki darasi. Sannan haka Ubangiji ya ce wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun. Kaga wannan sun kai kafirci ba su gushe ba, wato tsawa da azaba ta daga Allah tana samun su. Kaga idan tsawa ta same su, to na kusa gare su za su ji kukan harsasai da bama bamai masu saukowa daga sama. Aw tahullu qariban min darihim, ko ta sauka kusa da gidajen su. Idan gidan makwabcinka ya kama da wuta, to ana nufin ka yi taka tsantsan, ko gidanka bai wuce kamawa ba. To shine ko kuma irin zancen Allah madaukakin sarki da ya ce afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, shin ba su ganin yadda muke zai kima ƙasa muna rage ta muna tauye ta daga sassanta? Sai haka gari an to an canye gidajen tsallen gari, ana nan ana yi sai ka ga musiba ta kawo tsakiyar gari. Ka ga makanan kenan. Allah ya tsare. Wannan wasu tafsir na da aka yi ta yi. To idan aka ce wannan kenan, Allahu talima baina yadaiha, to tana nan bisa ga babinta, wato cewa mun sanya su wato su zama lura ga waɗanda a kusa gare su, at-talsik wal lusuk, dan faruwa tare da su.
Aw Sheikh Abdullahi ya ce li ajli ma taqaddama alaiha min dhunubihim wa ma ta'akhkhara anha. Mun sanya waɗannan alƙaryu da muka wa azaba muka mai suwa birai, to mun sanya wannan biran tasuwar da muka yi musu li ajli ma taqaddama alaiha min dhunubihim, saboda abin da ya riga ya na zunubansu. Sun yi ta aika aika kafin mu ce kada su yi sura asaba, sun yi ta laifuka, sai muka tara musu. Sannan wa ma ta'akhkhara anha, da abin da yake ya jirkinta laifin na yanzu mun ce kar su yi su kuma sun kai. Kaga laifi biyu, sun yi laifuka kafin wannan umarni, kuma suka koma dawowa suka yi laifuka, sai muka tara musu biyu. Kaga na kalan akhirati wal ula, laifin ta farko da ta ƙarshe. To wannan zance da Shehu Abdullahi ya ambata zancen Qatada na. Qatada ya ce arada bi qawlihi, lalle Ubangiji madaukakin sarki abin da shi ya fassara da tawilin abin da ya luro cewa Ubangiji na nufin lima baina yadayha ay ma sabaqat min adh-dhunubi, abin da yake ya riga ya riga na zunubai. Ai ja'alna tilka al-uqubata, mun sanya wannan uquba jaza'an lima taqaddama min dhunubihim qabla nahyihim, sakamakon abin da yake ya riga ya gabata na zunubansu gabanin mu hane su an akhadhi saidi, daga riƙon kifi. Wa ma khalfaha, kuma wannan hukumar da muka yi musu ta abin da yake yana bayan wancan laifin, ma hadara min adh-dhunub, abin da yanzu a halarci na zunubin da sun kai, allati ukhidhu biha, wadda aka riƙe su sababinta, wa hiya al-isyanu bi akhdhi al-hita, shine sabon da suka yi ta hanyar su din da suka yi. Kaga lima bayna yadayha wa ma khalfaha, wallahu ta'liliya kenan. Faja'alnaha nakalan lima li ajli ma taqaddama, sai zan lamu ba ta isa gaba da kenan. Wa mau'izatan lil muttaqin, sannan lalle wannan abin da muka yi wa azuna ga dukkan mai tsoron Allah, li kulli muttaqin sami'aha, ga duk mai tsoron Allah da ya ji wannan. Khusu an keɓance su bin zikiri da ambato li annahumul muntafi'una biha, saboda masu tsoron Allah ka aike wa aztuwa idan an kai wa azu yanzu jikinsu zai dorawa, su ce yanzu wani ga abin da ya faru gare shi, ba aikatawa suka yi ba, amma kuma za su ƙara nisanta abin nan. Bi khilafi ghairihim, sabanin waninsu, kamar yadda Ubangiji ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka dai ta wa'azu, amma lalle wa'azu yana amfana masu imani kuma su ne masu hankali, kamar yadda Ubangiji ya bayyana cikin wata aya ce yu'til hikmata man yasha, lalle Ubangiji na datassuwa da zance kyakkyawa da aiki yadda ake so ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikma, duk wanda aka waffaka zai iya faɗin daidai kuma shi aikata daidai, to faqad utiya khairan kathira, lalle an bashi alkhairi mai yawa. Amma wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba mai iya tuna haka ya tuna haka ya amfani da haka sai ma'abuta hankali. Shine ma'anar wannan aya. Ga wata aya Ubangiji ya ce innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Lalle waɗannan da suka ji tsoron Allah, idan mai shafa wato waswasi daga shedan ya shafe su, sai suka aikatar da zunubi, tadhakkaru, yanzu yanzu za su tuna girman Allah, su tuna ukuba ta Allah, fa idza hum mubsirun, sai ka gane su ɗaita sun dawo daidai sun tuba mu Allah. Wata aya Ubangiji ya ce hadha balagun linnas, wannan alqur'ani sanar wata daga Allah zuwa ga mutane, wal yunzaru bihi, kuma domin a tsoratar da su mutane da shi alqur'ani, wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun, kuma domin su san cewa lallai Ubangiji shi kadai abin bauta da cancanta. Amma Allah ya ce wal yadhakkaru ulul albab, kuma domin ma'abuta hankali su kan su wa'aztu da abin da Qur'ani ke karanta suwa. Ga wani wuri Ubangiji ya ce sayadhakkaru man yakhsha, lallai wanda ke jin tsoro na wuta kuma yana kwaɗayin aljanna, to da sannu wanda shi ke wa'aztuwa. To idan ka diba kenan wa mau'izatan lil muttaqin, an ambaci al muttaqun li'annahum al muntafi'una bil mau'iza, saboda suke amfana da wa'azu. To idan muka diba kenan ƙarara, idan Ubangiji ya ce wannan ukuba ya sanya ta don ta zama izina ga masu tsoron Allah, kenan wajibi na akan mutum ya kasance da'iman i'tiba, kullum yana lura da abin da ya gabata ya cimma wasu al'ummomi masu sabon Allah, bil umamil khaliyati wal ajyalil ghabira. Ka kama tuna alƙarya kaza sun taɓa Allah a ɗaya sun hakwashe, wani yawa Allah laifi ƙaƙa ya kwashe.
Ake son mutum ko shi ya kasance ya tafakkaru fi ahwalihim wa yatta'idu bima halla bihim, shi kama wa'aztuwa da halullukansu kuma shi wa'aztu da abin da ya sauka musu. Wa qad kana fihim man hum azlama wa aqda wa a'ta min hadhihi al-umma, waɗanda yake su ne mafi ƙarfi, mafi zalunci, mafi ƙetare iyaka da tsaurin kai, an same su cikin al'ummomin da suka gabata fiye da wata al'umma tamu, kuma da suka yi abin da suka yi ƙaƙa suka kwashe. Ashe yana da kyau mu ma mu lura, kamar yadda Ubangiji ya ce wa annahu ahlaka adan ula. Ubangiji shi ya halakar da Adawa, wato mutanen Hud alaihi salam na farko, saboda an ce Adawa kashi biyu na. Wa Samuda, sannan Ubangiji shi ya halakar da mutanen Salih, Samudawa. Wa qauma Nuhin min qabl, mutanen Nuhu Ubangiji ya halaka su kafin ya halakar da mutanen Hud, kafin ya halakar da mutanen wato Salih. Innahum kanu hum azlama wa aqra. Mutanen Nuhu sun kasance mafi zalunci kuma sun kasance mafi ƙetare iyaka daga ma mutanen Hudu da mutanen Salih. Barantana wa al'umma. Wal mu'tafikata, sannan da alƙaryar da aka jirkitas, mutanen Lut alaihi salam. Ahawa ai ahawan mu'tafikata, Ubangiji ya sa Jibril ya birkice su, faja'alna 'aliyaha safilaha, haka aka yi musu. An samu wannan. Wa min asbabi halakin umami zuhurul ma'asi wa intisharuha, daga ko cikin sabubba na halakar al'ummomi duka, to a samu bayyana saɓe-saɓe na Allah da kuma watsuwarsu fil mujtama'il islami, cikin matattara ta musulmi. Idan aka samu saɓon Allah ya yawaita cikin garuruwa na musulmi, to lallai an shirya makarewa wannan al'umma saboda za ta halaka. Ma'asukutin nasi, amma kuma tare da yin shirun malamai, su ne annasu nan. A samu ɓarna ga ya ta afku, amma malamai su yi shiru, ba su canza ba. لأن المعصية إذا أعلنت دب بلاؤها إلى العامة والخاصة. Saboda duk lokacin da aka wayi gari an ka bayyana da sabon Allah, to wannan musiba ta sabon zai yi dubiniya, ya kama tafiya, ya game keɓantacci, ya game game gari, ba wanda zai tsira. Salihan bayi wani lokaci da su ma ake farawa. Kana tsakiyar wa'azu har sashi kanin tsakiyar kanka, saboda Ubangiji ya gwada muku cewa lallai al'ummar da ke sabo ba ta da girma gare shi. Don haka zai fara da nashi ɗin, idan ya ƙare da su can ya kai su zuwa ga jin ɗainai, sannan ya ida halaka waɗanda suka rage masu sabon Allah, su kuma su gangara zuwa ga azabar Allah. Allah ka tsare mu. Don hakan ga walam yubqi wa baluha muqtasiran ala murtakibiha. Duk lokacin da sabon Allah ya yawaita, to musibar wannan sabon ba za ta takaita akan mai yi ba, za ta cimma kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. An yi riwaya, Ibn Majah ya yi riwaya da Al-Hakim daga Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ma'asharal muhajirin, ya jama'ar muhajirin, khamsun, abubuwa guda biyar, idan tulitum bihinna, idan aka musubce ku aka jarrabe ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina roƙon muku tsarin Allah da ku riske su. Kaga Allah ya tsare su ba su riske su ba. Lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Alfasha ba za ta bayyana ba cikin mutane da ɗai har a wayi gari suna bayyana ta babu kunya babu tsoron Allah, face an samu at-ta'un, nau'in musiba mai gamewa kamar annoba da rashin lafiyoyi waɗanda ba a taɓa yin su ba inda aka tafi cikin al'ummar ta gabata, to face wannan musiba ta watsa cikin su. Daidai saƙon da suka watsa suka bayyana, daidai da cututtuka za su watsu a cikin su. Kaga muka waye gari yau muna da cututtuka waɗanda har yanzu sabon suna ake musu saboda ba su taɓa gabata ba. Sannan walam yanqusul kaila wal mizan, ba za su tauye sikeli ba da abin awo, sawa'un wanda ake yi da zakka ko wanda ake yi da sikeli, wato na tilayi ko makamancin su ko lita, duk ya gane abubuwan awo. To matuƙar suka tauye su, illa ukhidhu bisinin, face an riƙe su da shekaru na musiba, in ma a ƙi ruwa ko ga ruwa an yi amma a je a yi noma, an yi ruwa amma a je a yi noma.
Wa shiddatil ma'una, sannan da wahala ta rayuwa. To hakan ga kwanon rufin yau nawa yake? To amma ku tuna ni a ciwo ba shugaba ba, muna a cuta. Na'ibu zamanina wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Muna bacin zamanin mu, muna aibanta shi. Duk shugaban da muka zaba irin yau mun aza shi cikin bala'i saboda ba mu barin sabon Allah. Shi ko lalle Allah bai tsaro mu, ko dole Allah shi ke tsaro wanda an aza shi da dogon kuna kawai. Idan mun tsare Allah sai Allah shi tsare mu. Idan mun saba ma Allah muka aza wani, in kowa ya koma soja, wallahi wallahi sai musiba ta tashi ne tsakanin mu sojojin. Allah ba zai bari mu kwanta mu zauna kawai ba. Wa jawri sultan, kuma wallahi matuƙar muka tauye ma'aunai sai mun gama zalunci na shugabanni. Don haka ga ko ni kuka zaɓa yanzu kuka azani kuma azani bisa ga musiba, saboda zancen annabi shi ke tabbata. Kun yi ɓanna, kun tauye ma'aunai, ni ko dole in zalunce ku, ko ina so ko ban so. Walam yamna'u zakata amwalihim, sannan ba za su hana zakar dukiyoyinsu ba, illa muni'ul qatara, face an hana musu ruwa. Zakka ake yi ko masu yin ƙwarori na kuma sai sun zaɓa masu imani na. Walau lal bahaimu, kar ka ga an yi ruwa, annabi ya ce wallahi ba don dabbobi ba lam yumtaru, ko ruwan ba a yi. Walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasuli, sannan ba za su warware alƙawarin da suka ɗauko na Allah ba da alƙawarin da suka wa annabi alaihi salatu wassalam na keke albarmata. Yau an kai katun aka yi bisa ban ƙasa na annabi alaihi salatu wassalam, ba a magana a mutunta shi ba, ba wanda ya taimaki al'umma duniya iri ne, amma an koma al'ummar da babu wanda ta ganin cewa ba kowa iri ne. A taɓa shi da musulmi da komi ake kamawa wajen kariyar wannan da ya taɓa shi ba a yi mai hukunci, sai musiba ta gami. To duk lokacin da aka keta alƙawarin da aka wa Allah da manzo ne, illa sallata alaihim aduwwahum min ghairihim aw aduwwan min ghairihim, face sai Allah ya rinjayar da wani maki wanda ba musulmi ba alaihim akan su. Sai ka duba duk inda daula take ta musulmi, sai a turo kafirai suke mulkin duniya, ku ɗauki dukiyar ku kuma ku kai musu don neman su tsare wasu al'ummomi na ku. An kawo muku maki yau ba mana cikin gida ba. Fa akhadhu ba'd ma kana fi aydihim, sai kaga sun riki wani sashen abin da a cikin hannayen musulmi. Ina kallo shekaran jiya na diba ga abin da wato Sudan aka ce za su ba da wajen miliyan 300 da wani abu ga Amerika domin a fitar da sunansu daga cikin 'yan ta'adda. Saboda wato Osama bin Laden ya taɓa zama gare, sai aka lissafa ta cikin 'yan ta'adda. Ƙasa ta musulmi za ta ɗauki maƙudan kuɗi ta bawa kafirai. Akwai ƙasƙancin da al'umma ta cikin wanda ya wuce wannan. Babu gaba ga mutuwa, kuma ita ce nan za a yi. To amma an wayi gari motoci na take mu, ana fitinu muna kashin junanmu, amma mun kasa yadda mu mutu bisa da tafarkin Allah. Min ghairihim fa akhadhu ba'd ma kana fi aydihim wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi azza wa jalla illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kuma jagororin musulmi ba za su ƙin yin hukunci da littafin Allah ba face Ubangiji ya sanya fitinar su tsakanin su, ya ƙi su. Yau duk fitinar da ake cikin ƙasar da mu da wana mu wa mu. Bahillacin da zai tare ka ga hanya ya riƙe ka shiga daji da kai, sallah ya kai sallah da kai, iddi'a'in musulunci haka iddi'a'in musulunci yake. Kaga tsakanin ku fitina ta kashe ne. Robari masu yi idan aka kama su za ka ga cewa musulmi na, ko da an samu kafirai daga cikinsu, amma za ka isko muna saboda fitinun mu yau cikin musulmi muna ka kashin junanmu. Saɓani da gare mu yau ɗai na fitintinu ya kai inda ya kai. To mi adda'u, mi a ciwon da yasa fitinu su tsakaninmu? Jagororinmu ba su yi mana hukunci da littafin Allah. Yau da abin jagororinmu su ɗauki littafin Allah, mu mun gamsu a yi mana, ko da su ba su yi ga kansu. Mu a tsaye mana dokar Allah. Wanda ya sha giya a yi mai buloli, wanda ya zina in musinna a jefe shi, in ba musinna ba a yi mai buloli. Akwai dokokin ai ana yin su waɗanda ba na Allah ba. Har kashi akwai ana ratayewa. Babu hukuncin da Allah ya aza wanda aka ba mutuwa. To kuma ai ana yi ne ba su da dokar Allah ba. Su zo su yi mana shi. In sun kai mana shi ba za mu samu fitina tsakanin mu ba. Shine adda'u. Ciwon mu Rashin jagoranci ga littafin Allah. Don haka duka abin da ake yi ɓata lokaci na gaban zan Allah, mallamanmu da jahilanmu, mawadatanmu da talakawanmu. Kullum ana zargin shugaba bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Kuma bai iya baka tsaro wallahi in ba Allah ba. Sannan tsaro da ake nema, Allah da yi duniya ta ya ce ga daidai tsawonta. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Ba wanda annan lokacin da muka yi sammai, ba wanda annan lokacin da muka yi kasai, wanda yayi abiti ya ce ga tsarin zamanta. Ai a zauna waɗanda muke neman su tsare su kai ta, to duk za mu ce su tsare ta. Ba shi ne gaskiya ba. Abinda a gaskiya mu diba wanda ya tsara duniya kaka ya ce ke tsawonta. Ya ce a tsaya a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, sai duniya ta zauna lafiya. Idan ku kake kaza, to kaza zai biyo. Don haka da zuwanka asibiti, in kana da rashin lafiya, abin da likita zai fara bincike wani irin ciwo na. Idan ya gano ciwo, sai ya dibo wani irin abu na ke sa wannan ciwo, sai a ce ka nisanci cin kaza, ka nisanci cin kaza, ka nisanci cin kaza, sannan a dawo a ci gaba da magani. Don haka yanzu a yi mana hukunci da littafin Allah, a nisanci sabon Allah. Idan aka yi wannan, sai mu dawo laifukan mu ko sai mu kama ta istighfari, sai al'umma ta koma daidai. Amma in uttum udna, matuƙa ba mu bari Allah ba shi bari. Allah ka tuba shi mu. Don hakan ga an yi riwaya daga Ahmad, daga Ummu Salama, qala ta ce qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza zaharat al ma'asi fi ummati ammahum Allah bi azabin min indi. Matuƙar sako ya bayyana cikin al'umma ta, aka yi ta sako ba a kulawa, to Ubangiji zai game su da wata azaba daga gune. Ba a jingina komai ga Allah. Da abu ya zo sai a ce wagga cuta turawa suka ƙirƙire ta, ta ɗiban wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Shekara 1000 sun wuce mai su ƙirƙira, ko su suka ƙirƙira, Allah bai bari a ƙirƙira ba lokacin ana mai da'a. Yanzu ku sai sa su ƙirƙira su sako mu. In yanzu muka koma ga da'a, wallahi in sun yi mitin 1000 sai Allah ya wace shi sau dubu. Fa qultu, Ummu Salama ta ce ni ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, amma fihi musalihun, shin wai babu mutanen ƙwarai nan cikin su lokacin da Allah zai game su da azaba ta daga ne? Qala bala. Annabi ya ce akwai salihai ƙwarai ciki. Qultu, ni ce fa kaifa yusna'u bi ulaik, to ya za a aikata ga waɗannan mutane? Qala, annabi ya ce yusibuhum ma asaba nasa, abin da ya cimma mutanen Allah shi zai cimma mutanen ƙwarai. Ba a kashe mallamai yau, iyakar salaha zahiri ce akai mallamai, tare da su sun san abin da suke yi na sabon Allah, amma dai su take cinta na ƙwarai, to ba a kashe su. Ashe kenan ba makiyaya da manoma da masu fatauci da ake kashi ba, kowa kashi akai. Allah ya gama azabar nan kamar yadda annabi ambace ta alaihi salatu wassalam. Yusibuhum ma asaba an-nas thumma yasiruna ila maghfiratin min Allah. Sannan sun sa da sai su kasance zuwa ga jinƙai daga Allah, saboda kullu na ƙwaina. Fasukutu an al-ma'asi min mujibati al-iqab. Kamewa da ka gani game da sabon Allah ana yi ai shiru, to yana daga cikin abubuwan da ke wajabtar da azaba ta Ubangiji. Wal halak, kuma yana kawo halaka. Li'anna as-sukuta anha yughri ashabaha ala at-tamadi fiha. Saboda lokacin da aka kame ana sabon Allah, to zai cuccuna ma'abuta sabon nan su doge akan sabon Allah, saboda suna ganin ba laifi na ba. Wa intishariha, kuma yana cuccunawa akan wasu wata. Wa hadha al-janibu min asbab al-iqab. Lalle wannan ko abin kamewar malamai, ka duba yadda muke saɓani, addini ya koma kowa, wanda ƙungiya ga abin da take talla, wanda ga abin da take talla, ka duba kasuwanci da al'umma ta samu kanta. Kowa yadda dan PDP ke kare PDP, haka dan Izala ke kare Izala, haka dan ɗariƙa ke kare ɗariƙa, haka ne. Ga inda al'umma tana cikin musiba, tana cikin bala'i, amma an koma ƙungiyoyi a gaban mu ana sabon Allah ta ƙungiya ake yi, an yi addinin Allah, ana cin amana awamu, su aka zalunta. Ko wani malami ya yi laifi ya san ya laɓe cikin dare ya roƙi gafara Allah, amma an bar mutane jagorori jahilai, malamai makwaɗaita, mabiya wawaye. Haka muke. Fa huwa min mujibati adam istijabati du'a. Sannan dogewar sabo a kama yi a kauda baki, to yana daga cikin abin da ke sa ko an yi addu'a Allah bai karɓawa. Don shi na ga yana ana addu'a ba kuma shi kabusa. Al-Imam Ahmad ya yi riwaya da Tirmidhi da Ibn Majah daga Huzaifa radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi bi yadihi la ta'muruna bil ma'ruf.
Na rance da wanda rayuwata take da iko ne, wallahi ku umarni da alkhairi, wala tanhauna 'anil munkar, wallahi ku hani daga abinki, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum 'adaban min, ko kuma wallahi an kusata Ubangiji ya kusa sako muku azaba ta daga gune, summa tad'unahu fala yustajabu lakum, sai ku yi ta roƙo wallahi sai a karɓa muku. Al-Imam al-Bukhari ya yi riwaya daga An-Nu'man ibn Bashir an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul qa'imi bi hududillah, misalin wanda a tsaye ga dokokin Ubangiji yana cewa kada a yi kaza, a yi kaza, kada a yi kaza, wal waqi fiha, da wanda ke laifi shi ko yana aikata abin da duka ga dama. To abin da a misalin mai kin yin laifi da wanda ke laifin, to kamar misali qaumin istahamu ala safina, kamar misalin mutane da suka zo za su shiga jirgin ruwa, sai suka yi ƙuri'a, saboda kowa ya fi son yana sama kusa ga ruwa, miƙa hannunka ɗaya kaɗai. To sai fasara ba'dhum a'laha, sai sashin su ya samu sama, wa ba'dhum asfalaha, sashi kuma ƙasa. To lokacin da haka, fa kana alladhi fi asfaliha idza istaqaw min al-ma'i mar'u ala man fawqahu, waɗanda a ƙasa idan suka buƙaci ruwa sai sun tattako, sai su kawo sama, sai su dogo ruwa. To lokacin da suna haka, suna ganin kamar za su kama cutar su, faƙalu, sai na ƙasa suka ce to abin da daidai, lau anna kharaqna fi nasibina kharqan, ya kamata a ce mu kece mu yi huduwa cikin namu rabo can ƙasa, sai mu yi kusa kusa da ruwa muke inuwa, ba sai mun cutar da na sama ba. To kaga fa in tarakuhum wa ma aradu, idan su na sama suka ce awo, to ayan huta, suka ƙyale su da abin da suka murada, halaku jami'a, jirgi na yadda a buɗe shi ƙasa zai wuce, kowa ya halaka. Ku jure ma wahalar wa'azu, sai su bari ku malamai ku yi ta wa'azu, ku yi ta wa'azu, ku ɗo wannan wahala bin da waɗancan ke yanke nan saman su wajen ɗogorwa su jure mai, ya fi su bari su ce zumi su guda ƙasa. Su ko waɗannan su yi hankulin barin sako, kar su yi gudu a ƙasa, kar su yi saƙon Allah. Matuƙa ana hannun al'umma daga sako, to sannu sannu za ka ta bar saƙon Allah. Wa in akhadhu ala aydihim, amma sun riko akan hannayensu, najaw wa najaw jami'an, su na sama su tsira, na ƙasa su tsira duka. Lizalika indama yashtaddu al-karb, saboda wannan idan aka ga musiba ta tsananta, kuma aka ga tataba'ul mihan, jarabawoyi ga sunan ba su karewa, wata tawalal khutub wal masa'ib, aka ga musibunan da manyan manyan al'amura suna wasu, wato yajibu ala al-muslimina an yabhasu an da'i, wajibi na musulmi su tuntuni su bincike shi wai ni a ciwon da ya kawo mana waɗanda musibu. Sai mu waiwai zuwa ga littafin Allah, mu waiwai zuwa ga sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam, don shi ke an su labari da mai duniya ga yadda ake zamanta. To idan muka gano ciwo, to sai mu yi magani. Yanzu idan muka diba cikin karatun da ya gabata, ina zato mun san ciwo shine sabon Allah da rashin hukunci da littafin Allah. Ana ganin kamar bai yiwa, amma ƙarya ta, wallahi ba gaskiya ta ba. Annabi alaihi salatu wassalam da shi da mutanen da yake, da rashin ci gaban da akwai, da rashin kayan taimako, da rashin abubuwan rayuwa, yasa addini haka ya kawo na inda muke magana. Ballantana mu da daɗi yawa yawa, kuma annabi ya faɗi mu hubbu duniya wa karahiyatul maut. Idan baka mutu da takobi ba ko bindiga, sai ka mutu mota haɗari bakin gaka. Allah ya samu gama lafiya. Don hakan ga idan suka yi bahasi game da ciwo, to fa yu'aliju, sai su magance wannan matsala. Wa yatubu, sai mu tuba ila Allah, zuwa ga Allah, kowa ya tuba. Fal khadaya sababur razaya, zunubai su ne sababa na musiba. Wa ma nazala bala'un illa bi dhanbi, duk bala'i bai taɓa sauka ba sai ta sababin zunubi. Wa ma rufi'a illa bi tauba, ba a taɓa ɗauki bala'i ba sai ga tuba. To ana tuba sai dai a kama zagin shugabanni ko an ke ba da tsaro, ko kowa kuwa kurtai, wallahi ba a samun tsaro. Kowa ya zama kurtai wallahi. Gudu da aka gama da musiba, aka ce bai yi ba, aka kawo Buhari. In an jaye Buhari, a kawo Muslimu. In an jaye Muslimu, a kawo Tirmizi, a kawo Ibnu Majah, a kawo Nasa'i, a kawo Abu Dawud. Wallahi kwazo duniya ba ta zama lafiya sai mun bar abin nan da Allah ya ce mu bari. وما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. ومصداق ذلك قول رب العزة: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Duk abin da suka baku musiba, hannayenku, hannayenku. Wa ya'fu an kathir.
Wallahi Allah na kauda kai da zai yawa daga cikin abin da ya cancanta a yi mana hukuma ta an ka yayi muna. Da an yi mana hukuma daidai laifukan mu, wallahi da babu kowa saman ƙasa. وما أصابكم من مصيبة مكروهة عامة تشمل أمة من الأمم أو قوما من الأقوام فبسبب ما كسبت أيديكم من الذنوب والمعاصي جزاء أو تربية أو تذكيرا بالجزاء الأكبر. إما يزمنتو laifin na muka yi ko kuma an ɗan taɓa gefe na dun da gyarawa mu kuma shari'a, ko kuma yanzu ana tuna ta shemu na abinda annan ta yi gaba, wallahi ya fi wanda annan. Wa yamhu Allahu min sijilil mu'akhadhati kaseera. Wallahi Allah na shafe zayyawa daga cikin littafin mu na kama ayyuka wanda Ubangiji ke amfani da shi yana kama al'umma. Falaysa al-muradu bil intisab ila al-islam mujarrad ad-da'wa. Ashe in mun lura, ba wai na ce musulmi ne shi ne a musulunci ba. Za a diba musulunci ya kuma al'ada. Laqad wajadna aba'ana kadhalika yaf'alu. Mun isko uwaye muna sallah, muna sallah. Mun isko uwaye muna karatun alqur'ani, muna karatun alqur'ani. Bakin haka musulunci ne yake. Amma dokoki kaka an kai musulunci a kuma farko, haka muka yi ba haka muka yi ba. Wa tashabbus bil khiyal, ba kawai bil khayal, ba wai kawai ka kama suranta musulunci ga idanu bai da muke yi yanzu. Ana ba da labarin sahabbai muna murna, wai na gaba yayi gaba. Don haka na baya kullum yana nan baya. Eh, haka na gaba ga daraja ya gaba, amma aiki irin wanda sun kai shi ake sun kai. In dai har sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana iya sa hannu ne cikin baki saboda abin da ya ci na shubha na yaro ne bawa ne, saboda in zai fita da ya ce wallahi sai ya fitar da wannan loma, saboda kullu lahmin nabata min haramin fannaru auladi. Duk naman da yake bata wallahi daga haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fannaru auladi. Abubakar in hadisin da zai iya ci ne in ya ci haram, to auna ga mu yau. Hakan ga da'awa ta ake ta musulunci, la budda min amalin wa iltizamin, dole ayi aiki, dole ayi riko da addini. Inna ma yanzilu bina min kawarisa, duk abin da muka gana sauka gare mu na musibu, laysat illa min kasbi aidina, mu ke jawo abin mu. Sai kaga mutum ya ce wani ke laifi, yanzu in ka ga makwabcinka wuta na ci gida ne kaka, za ka ga kai za ka fara kiran wallahi fire service don ka ta kawo gidanka. To don ka ga mutum na sabon Allah ganin haka kawai kai ƙyale ka za a yi. Eh, ana iya ƙyale ka idan an je lahira a caje ka na ka ƙyale shi, sannan ko kuma ka yi wa'azin bai yi aiki ba, amma ka san da sanin idan Allah ya kawo musiba to ga ka za ta yi. Don hakan ga gara ka hane shi, kamar yadda ka san kana kiran masu kashe gobara don ka ta kai gidanka. Laysat illa min kasbi aydina wa inna nata'ija, kowa ya san result, masu karatu sun sani sakamako tabi'atun da'iman lil a'mal, me ka rubuta ba shi result ka hitowa ba kai ne. Don hakan ga sakamako yana ta'allaka na da aiki. Idan mun yi da'a sai mu samu rayuwa cikin kwanciyar hankali, idan mun yi sabo sai mu yi rayuwa cikin musiba. Wal akhlaq wa mi ahalayyum, faman arada an yatajannabaha falyatruk al a'mal allati ta'ti bi nata'ij wakhima. Duk wanda ke son ya nisanci musibu, to shi nisanci ayyukan da ke zuwa da sakamako mai musibtarsuwa, mai alloba. Wal a'malu salihatu dhari'atu lis-salahi was-sa'adati fi dunya wal akhirah. Don haka ayyuka na gari su ne faranga wanda za ta sa mu samu nagarta duniyar mu ko mu samu daɗin kai lahirar mu. Allahumma la tusallit alaina bi dhunubina man la yarhamuna. Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka gafarta mana. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 1 ga watan 5 shekara ta 1442 hijiriya, wanda yake ya daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya. Da fatar Allah ka wafaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi. Sheikh Abdullahi ya ce wa dhikruna wa fihi al-istighfaru ma'a ijtinabil lagwi wal atharu. Yace wa dhikruna, zikirin Allah yana daga cikin shu'abul iman. Sai ya ce wa fihi al-istighfaru, lalle neman gafarar Allah to shi ma yana daga cikin shu'abul iman. Duk wanda kuka ga yana neman gafarar Allah to ku shirye shi da imani. To satin da karatun da ya gabata, wato mun yi bayanin azzikiru. To al-istighfar, Sheikh Abdullahi ya kawo wasu ayoyi waɗanda ke kwaɗaitarwa akan wato istighfari, cewa lalle istighfari alama ta ta imani. Daga cikin su wato qala ta'ala fi sifatil mu'minin, Ubangiji ya ambata cikin sifofin na mu'minai ya ce alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Kaga ce al-mustaghfirin, masu neman gafarar Allah, bil ashari, wato da jiha-jihai, wato lokacin jijjigi. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ambata ga annabi ne ya ce wastaghfiru, ka nemi gafarar Allah, innahu kana tawwaba. Al-imam al-Qurtubi ya ce ulama'una, malamanmu sun ce al-istighfaru al-matlubu huwa alladhi yahullu qadar al-israr. Istighfari wanda ake so mutane su yi shine wanda ke walwale kulle-kulle na dogewa. Ba wai kana tuba ba kana sako, kana tuba kana sako ka doge akai. A'a, ka tuba ka bari, shi ake so. Yace kuma ya zama ma'anar wannan istighfari ta tabbata cikin zuciya, wa yasqutu ma'anahu fil janan la talaffuz bil lisan. Ba kawai ka riƙa tasbaha ba, astaghfirullah, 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 amma kana da cikin sabon Allah. Ko da ana sabon masu ganin cikin sabon masu na wannan. Yace amma man qala bi lisanihi astaghfirullah wa qalbuhu musirrun ala ma'siyatihi, to fastighfaruhu dhalika yahtaju ila istighfarin akhar. Ce wanda ya ce astaghfirullah amma ba zuciya ta tana nan doge akan sabon, saboda galibi lokacin da yake istighfari ba cikin sabon jiki ne yake ba, amma zuciya ta ƙarshen ta bata yi intiƙali daga wannan abin ba, rai ne na canza sabon yana son abin ne ba ya tuba na ba, amma dai yana nuna astaghfirullah. Yace to irin istighfarin da to yana buƙatar shi ma ka roƙi Allah shi ya yi magani shi. Summa qala al-imamu, sannan wa sagiratuhu, sagirar da tashi to lahiqatun bil kaba'ir, za ta risku cikin kabira, za ta koma. Domin an ka samu sagira an doge akan ta, ta koma kabira, saboda akwai walakantawa da rikon sakai na kashi gare ta. Al-imam al-Qurtubi ya ce, wato al-imam al-Hasan al-Basri yayi magana, ya yi faɗi wancan zance wanda al-imam al-Qurtubi yayi hikaya, sai ya ce to wannan ma kadiba al-Hasan al-Basri na yaqulu fi zamani, yake faɗi irin wannan cikin lokaci ne, fa kaifa fi zamanina hada, a cikin irin wannan zamani namu, alladhi yura fihi al-insanu mukibban ala adh-dhulmi harisan alayhi la yuqliqu was-subhatu fi yadihi. Ga irin wannan zamani namu da za a ga mutum cewa ana gani ne ya doge akan zalunci, kuma kwaɗayin zalunci yake yi, bai ba son tuba ga zunubin ba, amma ga tasbaha da ga hannu ne, za'iman annahu yastaghfirullah, kuma in ka tambaye shi zai gafar Allah ta nake nema, kuma ga yadda yana zaune. Kaga wa zalika istihza'un min, izgili na kawai yake, wastighfar da rikon sa na kashi ga al'amura na shari'a. Ubangiji ko ya ce wala tattakhizu ayati llahi huzwa, lalle kada ku riƙe ayoyin Allah bisa ga izgili. To lalle mai lura ga ayoyin Allah to zai samu Ubangiji ya bayyanar da falala da daraja ta istighfari cikin wurare da dama, cikin wato wurare da dama cikin littafi ne. Daga cikin su Ubangiji ya umurci bayi ne cewa wastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah, inna Allah ghafurur rahim. Sannan Ubangiji ya yabi masu istighfari, ya ce wal mustaghfirina bil ashar, masu roƙon gafarar Allah lokacin jiki. Kan ke ne istighfari abu na mai daraja. Anas ibn Malik ya ce an umurce mu, aka ce mu kama roƙon gafarar Allah da jijjiri so 70, astaghfirullah, astaghfirullah. Haka ya ce umirna an nastaghfira bis sahri 70 marra. Wa min fadail istighfar, yana da cikin falalolin istighfari, Ubangiji madaukakin sarki yana gafarta mai neman gafara ta. Ubangiji ya ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurur rahima. Lalle duk wanda ya aikata mummunan aiki ko kuma ya zalunci kai ne kuma ya nemi gafarar Allah, to zai samu Ubangiji mai gafara kuma mai jin kai. Istighfari yana jawo alkhairuka, yana sanya albarka ga al'amura, sannan yana tunkuɗi bala'i, kamar yadda Ubangiji ya ce cikin ayoyi daban-daban: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Abin da ma'ana idza tubtum ila Allah, idan kuka tuba zuwa ga Allah, wastaghfartumuhu, kuka nemi shi gafara, kathura alaykum rizqu, arziki zai yawaita gare ku, wa asqakum min barakati samai, kuma Allah zai shashi ku daga albarkar sama, wa anbata lakum min barakatil ardi, kuma zai tsira muku daga albarkoki na ƙasa.
Sannan wa adarra lakum ad-dar'a, sannan masu uku muku da nono dabbobi to za su kama sako shi. Wa amaddakum bi amwalin wa banin, kuma Allah shi yawaita dukiyoyinku, shi yawaita ƴaƴanku. Ai a'aqakum al-amwala wal aulad, Allah zai ba ku dukiyoyi, zai ba ku ƴaƴa. Wa ja'ala lakum jannatin fiha anwa'u thimar, ya sa muku gonakin ku su yi rayuwa, ba irin yanzu da sun koma ko ba, sai su yi rayuwa a inda ƴaƴan itace a samu ƙoramu na gudana cikin su. To wa hadhihi thamaratu mazkura, waɗannan fa'idodi da aka faɗa ba, hiya mimma yanaluhu al-abdu fi dunya wa min al-khairat, abinda mutum na ke samu nan duniya ta yi yawan istighfari, amma abinda zai samu ranar alkiyama na lada mai gwaɗi to ba wanda ke iya kiyaye shi ba Allah ba. Fa amruna la yuhsihi illa Allah. Sakamakon mai istighfari ba mai yake sai Allah. Don haka da istighfari yana daga cikin abin da ke nisantar da azabar Allah. Waɗannan haluka da muke cikin su, in lam takun ibnun fa mi'za, in dai ba mu iya koma bisa da tafarki na Allah to mu kama tuba. In aiki da doka Allah ya wuyata to mu zan ko don mun kai mu tuba. In ta ruwa to a ne zuwa matsayi ko da dama dama ta dai umma ya yi a ci a ruwa ne. Don haka ga tunda ba mu iya tsayin da Allah tsaye shi mutum mu kuma zama masu tuba. To don haka ga don shi na ƙarƙashin wa makana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa makana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ibn Abbas yace kana fihim amana, lalle akwai aminci guda biyu cikin su kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle in dai annabi na cikin al'umma to ba musu azaba. Duk Allah ya dibai kadiba guda zaman kowa kadai ya wakilci al'umma sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Kana fihim amanan annabi alaihi salatu wassalam wal istighfar da istighfari. Fa dhahaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa baqiya al-istighfar. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, min rage istighfari. Istighfari yana jawo ƙarfi, yana kawo alkhairi. Ubangiji ya ce wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Lallai ku nemi gafarar Ubangiji ku tuba zuwa gare shi, sai Ubangiji ya jiyar da ku daɗi kyakkyawa, babu tashin hankali zuwa wani lokaci a biyan ambato. To tuba zuwa ga Allah daga zunubai sababi na daga Ubangiji ya jiyar da al'umma daɗi. Idan suka tuba to Ubangiji zai jiyar da su daɗi. Saboda falalat istighfari, kadiba Adamu alaihi salam abin da yake cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ubangijinmu lallai mun zalunci kawunanmu, amma in lam taghfir lana wa tarhamna, ma'ana ta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kaga ya istighfari. Nuhu alaihi salam ya ce rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Kaga ne da gafarar Allah ga kai ne, ga mahaifin ne da waɗanda suke tare da shi wato na mu'minai. Musa alaihi salam ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Ya ce ya Ubangiji na lalle na zalunci kaina da ya kabri bakin ɗin nan. Da ya nemi gafarar Allah faghfara la. Allah ya gafarta mai zunubi bai da girma ga Allah yana tuba. Allah na yafi, amma dai a sanin sanin sharɗin tuba. Wa huwa al-ghafurur rahim. Shu'aibu alaihi salam yace wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Ya kwadaitar da al'umma ta zuwa su nemi gafarar Allah. Bayan wannan hadisai zai yawa sun tuzgo daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da falalar istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wanda ke dogewa akan neman gafarar Allah ko yaushe, tare da cewa bai yi laifi ba kuma ba zai yi laifi ba. To tare da haka amma yace innahu la yughanu ala qalbi. An tambayi al-Asma'i me ake ce ma la yughanu ala qalbi, yace inda ba annabi na bada na fassara shi. Yace amma na diba na diba bai fassarwa. La yughanu ala qalbi. Amma fassarar da malamai sun kai mai dama dama cewa annabi alaihi salatu wassalam gaba ɗai yana farki ko yana cikin kwana bai da aikin da ba ibada ba. Amma kuma wani lokaci zai dakata wani nau'i na ibada sai ya aikatar da wani sashen abu wanda an halarta mai shi, irin hidimar iyali ne. To in ya yi wannan aikin sai ya wa wannan aikin istighfari. To ita wannan fasara take dacewa da ga janibin annabi alaihi salatu wassalam. Shine algishawa da ake samai, ya aikatar da wani abu halal Ga to shi ko ba abin da yake so ba ibada ba, nau'in ibada da yake yi na halal. To da yayi halal, to sai ne gafara Allah kan wannan. Kaga alaihi salatu wassalam yace wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra, ina neman gafarar Allah sau 100. Ga wani hadisi an rawaito daga waton Abu Huraira, yace Annabi alaihi salatu wassalam yace wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marra. Wallahi ina roƙon gafarar Allah, ina tuba zuwa ga Allah cikin yini fiye da su 70. Makami ne na ba kai ana nufin 70 za ka yi ko 100 ba. Ga yini kana laifi ya fi dubu, duk motsin ka laifi na, kuma haka duk motsin ka istighfari zai zama. An karɓo daga Ibnu Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man aksara min al-istighfari, duk wanda ya yawaita istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, lalle Allah zai sanya mafita gare shi daga kowane irin bakin ciki, wa min kulli dhiqin makhraja, kuma Allah zai sanya mai mafita daga kowane hukunci, wa razaqahu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai azurta shi ta inda ba shi zato. An karɓo daga Abdullahi ibn Busri, Abdullahi ibn Busri yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace tuba liman wajada fi sahifati istighfaran kathira. Lalle aljanna ta tabbata ga duk wanda yake ya samu istighfari mai yawa cikin takardunai. Don haka ana son ka yawaita istighfari. An karɓo daga Ikrima yace Abu Huraira yace inni la astaghfirullah azza wa jalla wa atubu ilayhi kulli yawmin 12,000 marra. Abu Huraira yace wallahi ina tuba ga Allah, ina istighfari zuwa ga Allah kowane yini sau 12,000. Yace wa zalika ala qadri dhanbi, wannan ina yi ina gwargwadon laifuka. To kai kuma ba daidai kai kenan, babu lissafi. An karɓo daga Zubair qala alayhi salam man ahabba an tasurahu sahifatuhu falyuksir fiha min al-istighfar. Duk wanda ke so lalle ranar alkiyama takarda ta faranta mai rai, to shi cika ta da mai magafarar Allah. An karɓo daga Anas ibn Malik yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ga hadisin da yake ya rawaito shi ko daga Allah, wato hadisun qudsi, yace Allah madaukin sarki na cewa ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Matuƙar ka gurato ni, matuƙar ka nemi gafarata, ka roƙe ni, to zan gafarta ma akan komai kake da shi na laifi ba tare da na kula ba. Iyakar laifi shirka ko? To in ka tuba da shirka ba ya fi ma in dai ga rayuwa. Wala ubali. Ya ibn Adam, Ubangiji ya ce ya kai dan Adam, law balagat dhunubuka anana sama, da abin a ce zunubanka sun kai ga tozon sama, tsororuwar sama, sun mastaghfarta ni, sannan kan nemi ni gafara, gafartu laka wala ubali, la zan gafarta maka ba tare da na kula ba. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Lalle da abinka zai ke mini da yawan ƙasa na zunubai, sannan ka haɗu da ni baka tara komi da ni ba, to la ataituka bi qurabiha maghfira, zan zai ki maka da yawan laifukan ka na gafara, yawan ƙasa kenan. An karɓo daga Abu Huraira daga Annabi alaihi salatu wassalam ga hadisin da ya yi hikaya daga Ubangiji. Ubangiji madaukakin sarki ya ce aznaba abdul, wani bawa daga cikin bayina ya aikatar da zamban zunubi. Faqala sai ce Allahumma ghfir li dhanbi, Allah ka gafarta min zunubina. Faqala tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu biz-dhanbi. Bawana ya aikatar da zunubi, amma ya san lalle yana da wani ubangiji da ke gafarta zunubi, kuma lalle in ba a roƙe shi gafara ba zai kama mutum da wannan laifin. Sun ma'ada, sannan kuma bawan gano ya koma fa aznaba, ya koma zunubi, amma kuma fa ya ce ai rabbi, ya ubangiji na, ana nida'i da ai, igfirli, Allah ka gafarta ni. Fa qala tabaraka wa ta'ala, Allah ya koma cewa aznaba abdi zamban fa alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba. Bawana ya aikatar da zunubi, amma ya san lallai yana da ubangijin da ke gafarta zunubi, kuma ya akhudhu bi dhanbi, yana kuma kamawa da zunubin da aka yi mai. Sun ma'ada, ya koma karo na uku, fa aznaba, ya koma zunubi. Fa qala, ya ce ai rabb, ya ubangiji na, igfir li zambi, Allah gafarta min zunubi na. Fa qala tabaraka wa ta'ala, Allah ya koma cewa aznaba abdi zamban, bawa na fa bai bari ba, ya koma aikatar da zunubi. Fa alima, amma tare da haka ya san anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bi dhanbi, yana da ubangijin da ke gafarta zunubi kuma ya kama da zunubi.
Sai Ubangiji ga wani hadisi al-Qudsi ya ce wa amal ma shi ta faqad ghafartu lak. Ka je duk kan yi laifi to ka koma tuba, ni ko zan gafarta ma. Shine ba wai ka je kai ta laifi ba, matuƙar kana bisa ga halin ka, ni ko ina akan halina. Ga wani hadisi ya ce qad ghafartu li abdi falyaf'al ma sha'a, na gafarta ma bawa na shi je duk yayi laifi shi koma tuba, shi dai dage akan abin da yake, ni ina nan akan yadda nake. Don hakan ga zunubi matuƙar ana istighfari ba shi zama, ruwa ba su barin dauɗa, ana wanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda rayuwata take wato ƙarƙashin iko ne, law lam tuznibu, da a ce ba ku yin laifi, la zahaba Allahu bikum, da duk Allah ya tafiyar da ku. Wa ja'a bi qaumin yuznibuna fa yastaghfirun, sai ya zo da wasu mutane waɗanda za su yi laifi sai su nemi gafara. Ba laifi a abin mamaki ga ɗan adam ba, rashin tuba. Saboda dukkanin mu ƴaƴan adam muke, babanmu na farko bai yi laifi ba, amma ƙaƙa yayi, to mu ma in mun yi mutuba shine kamala ta ɗan adam. Abin da yasa manzanni an ka bari su yi laifi saboda amana da aka aza musu ta isma, aka tsare su, da ba su zan haka nan ba wani abu zai iya shiga, to sai Allah ya ɗauke musu wannan, saboda a gamsu da duk abin da suka zo cewa babu wani abu ciki ne. Saboda wannan Abu Abdullahi Alwarra cewa laifi bai cutarsuwa, ya ce law kana alayka mislu adadil qatl, wallahi da abin a ce zunubi kwatankwacin ruwan sama ya tabbata gare ka, to za a shafe ma wannan zunubin idan ka roki Allah da wannan addu'a. Fa khalaqahu ghayruk wa astaghfiruka min kulli ni'matin an'amta biha alayya fasta'antu biha ala ma'siyatik wa astaghfiruka ya 'alim al-ghaibi wash-shahada min kulli dhanbin ataituhu fi diya'in nahari wa sawadil layl fi mala'in aw khala wa sirrin wa alaniya ya halim. Yace idan ka karanta wannan addu'a to in zunubinka ya yi yawan ruwan sama to Allah na shafe mashi. Abinda a fassarar ta wato Ubangiji ina neman ka gafara daga duk zunubin da ni tuba gare ka amma ni koma yi dai. Sannan ni neme ka gafara daga abin, ina neman ka gafara daga abin da nema alƙawari cikin raina na ce ban komawa amma ni ki cika ma alƙawarin nan. Allah ina neman ka gafara daga duk aikin da yake na nufi yadda da shi kai ɗaya na nufa amma kuma daga baya sai na ɗan surka na gama wani na nufi wani ɗan abu ya garwa ciki ne. Sannan ina neman ka gafara Allah daga ni'imar da kai yi ta gare ni sai ni yi te ni biɗi taimako da wannan ni'imar irin lafiya da sauransu akan sabonka ni zabura ga ƙarfin da nika ji ni taimi sabo. Ina neman ka gafara ya masanin abubuwan da suka faru da abubuwan da a bayyane daga duk zunubin da na aikata cikin hasken rana ko cikin duhun dare, cikin jama'a ko keɓance, wato koyi ko bayyane, ya halimu ya mai juriya. Don hakan ga Zaidu maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi ghufira la. Lalle kwanci haka za a gafarta mai zunubai ne wa in kana farra min az-zahfi, ko da ko fagen yaki yayi gudu. Don haka abin lura ne ƙarshe a lura cewa abin da an muradi da istighfari shine wanda barin dogewa akan banna ya tabbata ciki ne. To idan ya zan haka to ana ambaton iri ne taubatan nasuha. Idan ka yi tuba ka bar aikata wannan mummuna jibi ko da kaddara ta sa ka koma aikatawa to wancan tuban yana nan yayi kyau kuma wancan laifi an goge shi. To ana ambato ne kuma tana rushe duk laifin da ka yi idan ka yi irin wannan tuba. Kamar yadda amma idan aka ce astaghfirullah amma mutum ko bai bari ba to zama addu'a yake. Fa huwa da'in lillahi, addu'a ta muka yi wannan astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, muna neman gafar Allah, muna neman gafar Allah, ba tuba na muka yi ba, addu'a ta muka yi wannan. Don hakan ga kamar yadda yi mutum ke ce Allahumma ghafirli Allahumma ghafirli bai da bambanci da shi da astaghfirullah. Wa hadha talabu min Allah al-maghfira, neman gafara Allah ta yake yi, wa du'a biha kuma addu'a da shi kenan. Don haka fa yakunu hukmuhu hukma sa'iri du'a, na matsayin addu'a yake. Don haka wayu rijalul ijaba, ana tsammanin insha Allah Allah zai karɓa. Don haka ga ko da ba a tuba ba to a kama astaghfirullah akan babin addu'a. Allah ka tuba shi mu, Allah ka yafe mana kurakuran mu manya da kanana. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa mana, abin da muka kuskure kuma Allah shi yafe mana.